Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin 'Yar Fulani ce, wallafar Sana S Matazu. A ɓangaren Momi, gaba ɗaya ta kasa ganewa kan Abban Najib. Yanzu ba dama ta raɓe shi, sai ya haɗe fuska ko ya bar mata waje. Wani abu da ta ankare da shi, zafin da ƙarƙashin gadonta yake ɗauka kamar an zuba rushen wuta. Gaba ɗaya gagarar ta kwanciya yake yi, wanda hakan ya saba wa ƙa'idar aikin su. Dalilin kenan da duk rintsi ba ta bibiyar ɗakin miji, sai dai ya biyo ta, amma yau daga ita har shi gadon ya gagare su. Abu 10 da 20 kenan. Ga Safina ta haɗu da ciwon sanyi, sai zariyar asibiti suke yi. Kwatsam ta waye gari bata ga gwal ɗinta ba na yatsa. Ko da ta tsananta bincike sai ta gano Tima ce ta sace ta siyar da shi. Ta yi hidimar bikin haihuwarta da ta saba yi mata duk shekara. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Ga Najib ba gaba babu baya. Hasali ma mahaifin nasa ƙorafi yake yi akan ɓacewar kuɗaɗen kwangilarsu na robobi. Nan da nan ta fita hayyacinta, tana son sake komawa tsauni, amma kuma ta san a wofi tun da ganin ɗan asararriya sai ƙarshen shekara. Duk ta fita daga natsuwarta, wasu lokutan zama take yi ta ta surutai kamar wata taɓaɓɓiya. Shi ko Najib, tun lokacin da ya nufin haikewa Mairo, ya nemi kuzarinsa gaba ɗaya ya rasa, ba shi da wani kataɓus. Tun abin baya damunsa har ya zamana ya shiga damuwa. Dan sai ya shiga kulub yana kwambo ya kira yarinya, sai ya ji kamar wanda ake saukarwa da rashin lafiya. Ga abu da ya sako shi a gaba akan kuɗin ma'aikata, rabansu da albashi wata 3 kenan. Wasu ma har sun ajiye aikin gaba ɗaya sun daina zuwa. Zaune take tana shan maganin da Ummi ta ajiye mata gefen magariba sosai, amma bata gama ba. Ganin Ummin ta shiga sashin ta yasa ta miƙe wuf cikin sanda ta fice. Kwatancen sashin zuciyarta take yi mata, kuma bata sare ba, ta ci gaba tafiya tana jin wani ƙarfi tare da ita. Cikin sa'a kuwa babu kowa, ta tura kyauran ta danna kai cikin ɗakin, gabanta na dukan tara tara. Wani haske ne yayi fitar burgo ta idanuwanta ya daki ƙasan gadon, sai ga yankin da ta gani ya yaye. Da azama ta sunkuya ta jawo bokitin, wani azabar zafi ta ji amma bata fasa ɗauka ba. Gudu gudu sauri sauri ta fito daga sashen, duk da zafin da take ji ta ki sakin sa, hannuwanta sun yi jajawur. Tana fita tsakiyar gidan ta buɗe bokitin, wani bakin hayaki ya tarnike mai yajin gaske. Idanuwanta suka kada jajar, hannunta ya tashi kamar kuna, amma dan mayata bata bari ba. Hannu ta sa ta wance kalar da bokitin ya kife, wata ƙara ta karaɗe gidan, ita kuma hayakin yayi mata ƙawanya. Ƙarar ce ta ja hankalin Ummi ta fito da gudu, haka ma Momi da iyalanta. Daidai lokacin Abdullah ya shigo gidan a mashin ɗinsa, a su kuma a motarsa, haka ma Najib a tasa motar, Hisham kuma ya fito da alwala za shi masallaci. Duk suka zuba wa hayakin da ya tarnike mai idanu, babu wanda ya tantance wace ce ita sai Abdullah, wanda gabansa ya tsananta bugawa. Wani wawan barki ya ja da ƙarfi ya farta, "No Maryama." Daidai lokacin da take ta fama da buɗe akwatin, hannuwanta duk sun salibe, fatarsu ta zagonye. Ji ta yi sauti kamar na Abdullah, murmushi ta saki ta rintsa idanuwanta ta ƙurawa akwatin idanu, kamar almara ya soma wata irin ƙara. Bal murfin ya balle, ta sa hannu ta ɗauki mutum mutumin, hoton zuciyar manne da wata wuƙa a tsakiyarsa. Ta sa dukkan ƙarfinta ta fusge zuciyar ta yi gefe da wuƙar. Haka ma mutum mutumin mace da namijin, igiyar wuyansu ta katse, kowanne ya yi gefe. Lokaci ɗaya hayaƙin ya yaye. Ummi da Abba gabansu ne ya yi mummunar faɗuwa, suka wanzu cikin bakon yanayi. Daidai lokacin ta fara wani irin tari da layi, ta tafi za ta faɗi, sai dai bata samu nasarar faɗuwa ko ina ba sai jikin Abdallah. A wani lokacin ne Momi ta hango barnar da Mairan ta yi mata, ta kwala wata irin ƙara ta zube a ƙasa a some. Da hanzarin Hisham da Najib suka yi kanta. Lokaci ɗaya idanun Ummi da Abba suka sarƙe, suka wanzu suna kallon juna, bakunan su na motsawa. "Hawwa'u, Nasir, dama kina nan?" ya faɗa a jigace. Gaba ɗaya suka ƙura wa juna idanu, kowa na zubar da ƙwalla. Abdullah da ya kinkimo Mairo sai ya tsaya sororo yana duban su. Wani bakon al'amari yake gani a idanun mahaifan nasa karo na farko a cikin rayuwarsa. Kuka yake sanyi amma na farin ciki, sai dai damar hakan ta kubuce masa sakamakon halin da Mairan ke ciki. Yau burin umminsa na gab da cika, domin ga sauyi nan tare da mahaifinsa. Wai Abba ne yake kuka a gaban umminsa? Lallai Allah babu yanda baya iya yin al'amuransa, amma tunani yake yi, shin wane ne sanadi? Wata zuciyar ta tunasar masa da cewar Mairo ce, duk abin da aka yi ya san ita ce sila. Da hanzari ya wuce sashen su da ita, waya ya daga ya kira malam. Fitowa ya nemi ganin ummin, sai dai yanayin da ya gansu ya ɗimauta shi. Abin nasa na kuka gurfani gaban umminsa, gefe kuma Momi ce ta farfado amma hannunta a lankwashe, bakinta a karkace. Ga Hisham rungume da ita, Sadiya da Tima na gefe suna kuka, Safina ce kowa jikinta don haramar fita ma take yi. Najib kam ya kasa tantance a wani irin yanayi yake ciki gaba ɗayansa. Suna haka malam ya ƙaraso gidan. Abdullah ya juya ya masa iso zuwa ciki, sai Abban ya dakatar da shi da cewa, "Ya aka yi, Abdullah?" Bai amsa masa ba, ya ɗauke kansa yana sauke numfashi. Ummi ce ta lura da yanayinsa ta miƙe tana faɗin su shiga ciki gaba ɗayansu. Babu musu suka miƙe dukkaninsu. Hisham da Najib na rungume da Momi tana da lalar da yawo. Ita dai Asma'u ikon Allah kawai take kallo. Lallai babu yanda Ubangiji baya ikonsa. Yanzu kake da mutum An jima kuma babu shi. Jidan yanda Momi ta koma lokaci guda, Safina ce ta kama hanya tana ƙoƙarin barin gidan. Wata mahaukaciyar tsawa bai daka mata, ta juyo jiki na rawa suka shiga baki ɗayansu. Lokacin da suka shiga, Mairo ta farfaɗo tana jikin Abdallah, amma ba ta da wani gamsasshen kuzari, ko motsi ba ta iya yi. Bayan sun zauna ne malam ya zuba mata idanu, amma kwata-kwata ta ƙi yarda su haɗa idanunsu. Murmushi yayi mai sauti tare da furta, "Malam Abdallah, menene matsayinka a wajen wannan yarinyar?" Shiru yayi kamar ba zai tanka ba. Ummi ce ta kafe shi da ido ta furta, "Kar kai mana ƙarya Abdallah, dan a wannan karan ba zan yafe maka ba." Kansa a ƙasa ya shiga bayyana musu yadda mafarkansa suka soma har zuwa yanda ya ɗauko ta da abubuwan da suka faru da shi bayan ɗaukowar tata. Ba su Ummi ba, hatta Mairo kuka take yi, haka Asma'u kuka take yi cike da tausayin ɗan uwanta. Wato ita rayuwa mallakar kaddara ce kenan. Duk kundin da Abdallah yake runguma nasu, sai ga wata kaddarar ta afko musu. Lallai Allah alhakimu ne. Ɗakin ne yayi shiru gaba ɗaya, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Dagowa malam yayi tare da kiran sunanta. Malama Mairo, take idanuwanta suka sauya, ta fusge daga riƙon da Abdallah yayi mata da wani irin ƙarfi tana muzurai. Murmushi yayi tare da yi wa yaransa inkiya suka riƙe ta. Rintsa idanu Abdallah yayi yana jin wani abu na sukansa akan riƙon da suka yi mata. Ruwa ya nema ya kurkure bakinsa, ya ɗauko jan muski tare da nufarta, a goshe shafa mata yana jan ayar Allah. Wani irin gurnani ta soma yi tana bige-bige, sai ta ƙwace ta kwanta rab da ciki ta soma juyi tana murƙususu irin na macizai. Karatu ya ci gaba da yi, ɗakin ya shiga girgiza, wani bango ne ya dare, sai ga wani siririn haske ya fito ya soma shawagi a tsakar ɗakin. Daga yamma ɗakin ya kuma fitar da tsaga, sai ga rawayar haske ya bayyana. Bugun juna suka soma yi kamar mutane na kokawa. Sarƙar wuyanta ce ta yi wani irin murtukewa ta shaƙe wuyanta, ta saki ƙara mai ƙarfi, hannuwanta kan wuyanta tana wani irin kakari mai ƙarfi. Karatu ya ci gaba da yi, take suka soma kuka da wata irin murya mai amo. "Ka ƙyale mu malam." Yace, "Su waye ku? Me yasa kuke tare da ita?" "Ba za mu faɗa ba." Take ƙara ƙarfin karatunsa yana yi, muryarsa na rawa, gumi na tsatsafo masa ta ko'ina. Guda a yaran ke watsa masa ruwan sanyi wanda Asma'u ta miƙo masa. Can suka saki ƙara tare da furta, "Kai haƙuri malam." Ya sake cewa, "Me yasa kuke tare da ita?" Take wata murya mai rauni ta soma magana. Cikin tsanaki ta soma bayyana asalin tarihin kafuwar rigar har zuwa haihuwar Mairo. Wata muguwar tsawa malam ya daka musu. Yace, "Shin tarihi na tambaye ku ko kuma dalilin wanzuwa a jikin marainiyar Allah? Ku ba ku da imani, ba ku da tausayi, yanda kuke faɗar tarihi ya ci a ce kun tausaya mata. Me yasa kuke tare da ita nace?" Wata irin dariya mai muryar yayi cike da shakiyanci. Wannan muryar ba kamar ta farko ba. Daga bisani aka farta, "Malam Kabima a sannu, muna son sanar maka asalin zaman mu a tare da ita ne. Labari ne mai tsayi, dole sai kun saurare mu." Yace, "To muna jin ku." Tiryan tiryan aka wanzu ana bayyana wa mazauna wajen asalin wacece Mairo da rigarsu. Sannan wata murya ma'abociyar kauri ta dora da faɗin, "Mu ɗin asalin mu tagwaye ne, sai dai ba ma ga maciji sakamakon mahaifanmu sun bambanta addini. Mahaifinmu shi ɗin musulmi ne mai shugabantar sarkin aljanu a lokacinmu, mahaifiyarmu kuma 'yar sarkin arna ce na aljanu. Ta kamu da ƙaunar mahaifinmu. A haka aka yi auren su ba bisa son ran mahaifansu ba. Haka gaba ta kullo tsakani, aka yi ta ɗauki ba daɗi har aka haife mu. A lokacin ne aka samu nasarar raba auren mahaifan namu. Kowane ɓangare suka tashi da ɗa guda ɗaya. Kowannen mu ya tashi a hannun ɓangare guda cike da wata irin tsanar juna. Dukkaninmu mun taso kan turbar ƙiyayyar junanmu, don haka aka gina mu a kai har girman mu. Ba ma zama inuwa ɗaya. Faɗa kawai ke haɗa mu da juna matuƙar mun zauna a waje ɗaya. Kamar yadda ahalinta suka wanzu da ƙiyayyar junansu, haka ne a gare mu. Haka wata rana ahalin wannan yarinya suka je wajen wani mai aiki da mutanen ɓoye irin mu don samun duniyar jin daɗi ga wasu bil'adama. Sun nemi a ba su jinsin mu a matsayin masu gadi a kowane bigire na kowace ruga a matsayin shamaki tsakaninsu da ahalinsu. Wannan mutumi ya nemo mu sakamakon sani akan bama ga maciji, ya sanya mu a bisa shamaki na kowanne fanni. Ni na wanzu ina aiki yanda aka samu har ma fiye da hakan, amma banda dan uwana, domin shi zamansa a jinsin musulmi yasa yake koyi da komai nasu. Haka na wanzu ina barna a duka sassan yadda raina yake so. A duk lokacin da na fita ina shawagi, ina jin daɗin yadda nake ganin matasan yaran Fulani suna shawagi cikin shigarsu mai ɗaukar hankali. Bayyanar surorinsu ya fi komai jan hankalina, amma kuma babu kamar Mairo, domin na lura yarinyar tana da wata haiba a tare da ita. Akwai wata rana da aka yi mata kitso irin nasu na Fulani, ta fito babu kallabi, sai yar kada ake sa musu. Ranar ta ja hankalina sosai, tun daga lokacin nake bibiyar ta har zuwa ranar ta kai dare a cikin dajin. Da wannan na yi amfani da hikima ta na shige ta ta tsakanin sarƙar wuyarta. Shiru ne ya game ɗakin, kowa na mamaki da al'ajabi. Gaba ɗaya tausayin Mairo ya gama kama Asma'u. A gefe kuma tsabar mamaki take jin ainihin garin da Mairo ta fito, surkukin ƙauye ne mai cike da duhun kai da tsantsar jahilci. Gyara murya malam yayi ya furta. Daga nan kuma sai aka yi yaya. Na ci gaba da bibiyar ta lokaci zuwa lokaci. Nakan yi shigar abubuwa da yawa ina tsoratar da ita. Babban abin da ya Ni shine a ranar ta kai dare a daji ina laɓe ina kallanta tana ɗebe min kewa. Hakan ya fusata matata ta fito a siffar macijiya da nufin ta sari mai ran, amma kuma aka yi sa'a ita mai ran ita ta yi galaba akan matata, ta dake ta da sandarta wadda ta gada a wajen mahaifiyarta. Sandar na da ɗanbin tarihi kuma akwai wani sirri tattare da ita wanda shine yayi tasirin da dukan ya shige ta, ta yi mata sanadin zubewar cikin jikinta. Wannan shine dalilin da yasa na yi alwashin kuntata rayuwarta fiye da tunaninku, domin har yau matata bata sake samun ciki ba. Sau tare ku bil'adama kuna yi mana ganganci matuƙa, kuna yi mana abubuwa da yawa. Kun san daji matattarar mu ce, amma kuma kuna yin abubuwan da za su kusanta mu da ku. Babban misali shine 'yan ragar su Mairo, duk da an sanya mu ne a matsayin shamaki gare su, amma ba mu taɓa ƙetare iyakar abin da aka bamu ba. Sai dai shigar su ita ce tafi komai jan hankali na, har na fara ja'a ga ita mai ran. Na ci gaba da bibiyar ta har zuwa lokacin da na lura yayanta shine mutum na farko da zai kawo min matsala a kanta, don haka na kawar da shi. Mahaifinta kuwa ba mutum ne mai lura sosai ba, shi yasa ban damu da shi ba. Na ci gaba da dukkan wanda yake kuntata mata ɗauki ɗaiɗai har zuwa lokacin da na sanya waswasi a zukatan dukkan wasu makusantanta a kanta. Nakan yi shigarta na yi barna san raina, ita kuma na sakaya ta a wani bugire daban. A haka tafiya ta kama ni, wanda da wannan damar ne aka samu aka kashe mahaifinta, aka ɗora laifin a kanta. Zamanta a cikin daji ya wanzu ne tare da taimakon ɗan uwana. Mun dinga kai ruwa rana da shi akan sai na bar rayuwarta, amma ya kasa nasara a kaina domin na samu abokin da ke taya ni wannan aikin cikin namu jinsin, wato matata da aka zubarwa da ciki. A haka yasa muka haɗa ƙarfi muke neman kada shi, saboda mu mu biyu ne har zuwa lokacin da aka shiga kawo mata farmaki daga rigarsu, sai kuma tafiya ta kama mu kwatsam. A wannan lokacin shine ya kasance tare da ita yana bata kariya har zuwa lokacin da aka turo wasu samari kawar da ita. Da shi suka yi gwagwarmaya mai tsanani. Daga bisani ya soma tunanin hanyar da zai kuɓutar da ita daga tarkona. Kwatsam sai na fahimci cewar dan uwana ma ya samu mai goya masa baya wajen taimakon nata. Ni kuma a daidai lokacin ne ciwo ya kai matata ƙasa, kuma wannan ciwo ya wanzu ne tun dukan da Mairo ta yi mata da sanda. A haka matata ta ci gaba da jinya har zuwa yau, ta samu nakasa sosai a rayuwarta. Gaba ɗaya wannan al'amari ya fusata ni, na ƙara jin zafin Mairo fiye da baya. A taƙaice dai ni ne bakin macijin nan da Mairo take gani a mafarki da zahiri. Dan uwana kuma shine tsanwar nan mai ratsar rawaya da ke taimaka mata. Gashin malam sai ka ji daga gare shi. Ɗakin ne ya ɗauki wani irin ɗumi mai tsananin zafi. Kowannen su gumi yake yi sosai. Abdullah yayi shiru yana tunanin tasa rayuwar ta baya. Bai yawo ne ba ya faɗa zazzarfan tunani. Komai ya soma dawo masa sabo fila kwakwalwarsa. Alhaji Nasir dai shine mahaifin Abdullah, asalinsa cikakken Bakano ne. Mahaifinsa ya rasu tun yana yaro, ya taso ne ƙarƙashin kulawar mahaifiyarsa har zuwa lokacin da ita ma ta amsa kiran mahaliccinta. Ya zama ba shi da kowa sai dangi na gefe da gefe, wanda dukkaninsu uba suka hada da mahaifinsa. Haka ya dinga watan gaririya har zuwa girmansa ya mallaki hankalinsa. Ya kasance mutum mai zafin nema, duk inda ya san zai samu to zai taka. Shine shiga kasuwanni yin dako. Cikin ikon Allah ya samu matsuguni a kasuwar Ƙofar Wambai yana sai da kayan robobi. Allah ya sa masa albarka a ciki. Kafin ka ce kwabo, Nasir ya zama wani cikin 'yan kasuwa. Ya zamana sai dai ya kawo kaya ya raba wa mutane a haɗa masa kuɗinsa. Mutum ne mai sanin haƙƙi da kyautata wa ɗan adam, musamman waɗanda ke ƙarƙashin ikonsa. Allah Alhakim ya haɗa shi da wata yarinyar da ke kawo musu abinci kasuwa. Babu jimawa suka daidaita kansu suka yi aure cikin kwanciyar hankali. Anguwar Mandawari suka zauna, gidansu matsakaici ne mai kyan tsari. Rashin samun ta a budurwa da yayi bai ɗaga masa hankali ba, dan dama ta sanar da shi an taɓa yi mata fyaɗe tana ƙarama. Don haka ya rungume ta da tausayi da kulawa sosai yake son ta, yana kuma ƙoƙarin sauke dukkan haƙoƙinta a kansa. Uwa 'yar asalin garin Kano ce, unguwar Fagge, mace ce tsayayya ba ta da kunya ko kaɗan, ga ta da kisan mummuke, tana da mugun hasada da ƙyashi, amma ko da wasa bata nuna wa mai gidanta hakan ba. Hasali ma faɗa take ya kama danginsa da suke raɓarsa a yanzu, ganin ya ɗan maro yana da abin hannu. Hatta danginta kuka suke da rashin kirkinta, dan da wuya ka ga wani nata ya zo, sai dai ai ya ƙawarta ta wajen sai da abinci 'yar asalin Maiduguri. Tare suke dukkan wani yawo na bin shagunan maza a cikin kasuwa a ɓoye ba tare da an farga ba, dan ba su cika yin mahaɗa a kasuwar ba. Za su yi dai ajanda da kai ka faɗi wajen da za su iske ka komai nisa matuƙar za ka biya su. Ayya ita ke tsantsara mata kwalliya ta tsara ta ta fito ta yi kyau da ita yanda za ta kame Nasir a hannu. Ai kuwa ta yi nasara, nan da nan ya fice a hayyacinsa komai sai ita. Hatta da kasuwa idan ya fita ya dawo to zai zazzage mata bakin aljihu ne. Haka za ta kasa ta kwashi nata kasan san ranta. Wadaƙa take yi sosai a gidan nan yadda take so. Zaune suke cikin kwanciyar hankali da lumana, babu mai bata wani, kullum cikin kyautata masa take yi. Kwanci tashi hikimar Allah, Nasir sai ƙara gaba yake yi sosai don har ta kai shi ga gina ma'aikatar robobi nasa na kansa. Ya kuma kwashi samari marasa galihu ya zuba don agazawa rayuwarsu. Hakan ne ya ja masa farin jini da soyayyar al'umma kamar wani mai mulki. A hankali ya gina katon gida mai ɓangare uku a unguwar Gwammaja. A wani Lokacin ne suka koma. Ba ƙaramin farin ciki Uwa ta yi ba, dan a shekarar ya kai ta Saudiya. Sunanta ya koma matsayin Hajiya Uwa. Sosai ta kasance tana wasa da dukiya, tana kuma taka wanda take so yadda take so. Aka suka shiga shekara ta 6 da aure, amma babu ko batan wata. Wasu lokutan takan nuna wa mai gidanta damuwarta, shi ma idan Ayya ta matsa mata ne da matsalar da rashin magaji zai haifar mata, shine take matsa masa, amma yanda yake nuna mata ba komai yasa bata damuwa, saboda tana hangen ta same shi baki ɗaya. Kwatsam a wani yammaci ta samu bakuncin abokin mijinta Alhaji Ɗanladi da iyalansa, wanda su sun riga su aure ma. Sai ga su da yaransa har guda huɗu, duk da cewa ta yi kwanika a haihuwar, amma abin nasa gwanin ban sha'awa. Kuma a cikin yaran har akwai takwaran Nasar ɗin, yanda ya dinga nan nan da yaran kaɗai ya ɗaga mata hankali, ya hautsina nutsuwarta matuƙa da gaske. Haka ta dinga yaƙe har ta yi nasarar janye matarsa Suwaiba zuwa sashenta don ta daina ganin takaici, domin ta hangi ƙaunar yara a idanuwan Nasir ɗin. Suna zaune suna taɓa hira, Rabi duk labarin ƙiriniyar yaran take bata, duk sai ta ji bata jin daɗin hirar kwata-kwata, ji take kamar gatse take yi mata, don haka ta wayance da faɗin za ta kai wasu Alhaji lemo. Miƙewa ta yi ta nufi wajensa don kai musu. Tana nufar ɗakin ta ji sautin Alhajin, murya cike da rauni da nuna buƙatuwar abin da yake magana a kansa. Wallahi Alhaji, ina matuƙar son yara, sha'awa nake in ga 'yan dagwai-dagwai suna yawo a gabana. Sai dai na so mu tunanin ko da shi za mu je a yi wa Hajiya Uwa. Haba Alhaji Nasir, da iliminka da komai zaka yi haka? Duk da na ji wasu malamai na ƙarin bayani akan dashen ƙwayayen haihuwa, amma ni dai a gani na mafi a'ala shine ka ƙara aure, zai fi maka fa'ida kawai. Gabanta ne ya faɗi sosai, a ƙasan makoshi ta furta, aure kuma? Shi ma Alhaji Nasir ɗin haka ya furta, idanuwansa cike da tsoro. Aure Alhaji Ɗanladi? Shigowarta ya katse musu maganar da suke yi, suka wayance. Ita ma da yake yar duniya ce sai ta nuna bata ji komai ba. Hasali ma jansu take da wasa irin wanda wasu matan abokan ke yi da abokan mazajensu. Haka ta gama da su ta koma ɗakinta. Ko ta koma bata nuna wa Hajiya Suwai ba komai ba, amma cikin ranta ba a tonawa, gaba ɗaya bata da wata nutsuwa. Lokaci zuwa lokaci takan ja tsaki, amma iyakar labbanta. Haka suka gama suka yi musu sallama, bata ƙara girgiza ba sai da ta ga uwar dukiyar da ya kwasa ya basu. Hakan ne ya ƙara ba tabbacin ƙaunar da yake yi wa haihuwa nan kusa. Jiki a sanyaye suka yi sallama, sai dai ranar kwana yayi yana ta yi mata sambatu akan yaran, tun tana tankawa har ta kule ta ƙyale shi. Haka ya kasance musu kwana 2, kullum maganarsa ta yara ce, tun abin baya damunta har ya soma damun zuciyarta. Gashi ta rasa layin Ayya kwata-kwata, tana da yaƙinin tana Maiduguri, shi yasa hakan ya faru. Ta ga yadda duk ya sauya mata, yakan zauna ne yayi jugum yana tunani, wasu lokutan har da surutai. Kwatsam ya tsiro musu da zuwa ganin likita, hakan ne ya dugunzuma nutsuwarta, ta zari jiki ta je ita kadai. Sai dai bayanin da likitan ya bata kan ƙwayoyin da ta yi amfani da su a baya ba bisa ka'ida ba don hana shigar ciki mahaifarta ya ɗaga mata hankali. Tuni ta fara nadamar rayuwar watsewar da ta yi a baya a wajen talla. Kuka ta dinga yi da idanuwanta tana gode wa Allah bisa rashin zuwan da ba su yi tare ba. Haka ta dawo su kuku da ita. Magunguna sosai aka ɗora ta a kai, kuma tana jin daɗin su, kuma tana jin daɗin su. Tun daga ranar idan ya nemi su je ganin likita to da faɗa suke rabuwa, ko kuma ta ce ita ba ta da lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne